Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Irin yadda injinan katafila kenan ke ta rusa gidaje da manyan gine-gine a yankin da aka fi sani da suna Ceinture Verte da ke a birnin Yamai. Kafin soma aikin na rusau dai, wasu daga cikin waɗanda lamarin zai shafa sun kalubalanci gwamnati a gaban kotu, amma sau biyu alkalai na bayyana hukuncin cewa ba za su iya yin wannan shari'a ba. Mutane kimanin 5,000 ne dai ke zaune a cikin ekoki kusan 300 wannan mataki na rusau ya shafa. Kuma Malam Altina Umaru, wani ɗan kasuwa, na daga cikin waɗanda rusau ɗin ya tafka musu babbar asara.
Lalle gidan ga yau da shekara 3 ni gina shi. Gida uku ni gina, masha Allah. Kuma abinda na gina suna kusan miliyan 100 da na kashe cikin ginin da ne. Ina ciki da ni da iyalina. Yau wuraren ga mu mun saye su bisa kai da ka'ida. Ni dai wanga almari na maida shi ga Allah. Kuma na ce Allah Ubangiji ya saka muna. Mu abu guda muke ja da gwamnati. Ya tsaya saurari talakan shi. Yau talakan ga su sun ka kama musu, sun ka kawo inda suke so. Kuma yau talakan ga su ne suke nan suna sa kuka. Yau ya za a yi a ce a fifita icce bisa kai da ɗan adam?
Wannan mataki na rusau na gudana zuwa yanzu dai a cikin yanayi na ba sani ba sabo, inda ko baya ga 'yan kasuwa da sauran talakawan gari, rusau ɗin ya ritsa da gidajen jami'an tsaro da ma sauran jami'an gwamnati, kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikinsu wanda amma ya buƙaci a sake sunansa bisa dalilai na tsaro.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi Malam Gazali, sun asara manya manya asara. Wallahi mu hada kuɗin bida irin wannan ka ta aiki waje, ƙasashen waje, kamar aikin gwamnati wannan. Ka samu duk dukiyar da ka samu ka zo ka sa cikin gidajen nan, su zo rana guda su kushe muna. Wallahi kayan mu ma da ƙyat da wani hali muka samu ka ɗan rage kayan mu. Yaro na tsaye kuka, sai dai vraiment Allah dai ya yi sakayya.
Tun a ranar farko ta rusau, mazauna birnin na mai da dama dai sun shiga cikin zaman zulumi a sakamakon yanayin da suka cinci kansu irin na kamun kura kurma, wato kura kuka kurma kuka. Sai dai Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Debu Niger mai goyon bayan gwamnatin mulkin soja ya ce bai kamata ba matakin rusau ɗin ya ƙare akan talakawa kawai.
Shin talakan da ya hidda kuɗi ya sayi gida da iyalan shi, yau an tadda shi, yau kuɗin shi ga wa zai samun shi? Kenan ya kamata abu na farko duk waɗanda suka sai da wurin nan, da ministirkin da ya sa hannu, da merkin da ya sa hannu, da gwamnati wadda ta sa hannu, dukkan su a kasu a gurfanar su gaban shari'a kakin a fara wannan buge-buge. Kenan Abdurrahman Tchiani president ya kamata ya sa bakin shi, ya sa a tsayar da wannan abubuwa, sannan waɗanda aka washe ma gidajensu a samu mahallin da za a kai su.
Ya zaka dai hukumomin birnin na Yamai sun jibge tarin jami'an kwantar da tarzoma a cikin ɗamara waɗanda suka ja daga a wajajen da ake gudanar da rusau ɗin, kuma mahukuntan birnin sun haramta wa 'yan jarida zuwa haɗo rahotanni wajen aikin rusau ɗin, wanda hatta gidan talabijin na gwamnatin ƙasar bai ce uffan ba kan wannan aiki na rusau a ranar farko da aka fara shi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuke gani, muna a cikin masallacinmu a nan ga Greensboro, North Carolina, safiyar Juma'a. Ina so amfani da wannan dama in tura sako zuwa ga shugabanninmu da malamanmu da 'yan ƙasa baki ɗaya. Tabbas abin da ke nan ga faruwa a Yamai baya da daɗin ji, abu ne abin Allah wadare ne. Muminai duk inda muke kaman jiki ɗaya ne. A duk lokacin da wani gaba ta jikinka ya samu rauni, dukkanin gangan jiki ne yake jin wannan ciwo. Haka ya kamata ake mu zama a matsayinmu musulmai. Wanga rushe-rushen da ake yi, tabbas ko baka da gida a ciki, ya kamata ake kana jin ciwo, kana Allah wadare da abin da ke nan ga faruwa. Sako na farko wanda nake so in tura zuwa ga État ne, Monsieur le Président, Général Abdourahamane Tiani, Monsieur le Gouverneur, rappelez-vous, lorsque les forces armées nigériennes ont pris le destin en main, comme il le dit, la France grondait, menaçait nos terres, ce sont les peuples nigériens qui se sont tenus debout et dire non jamais à la guerre. Sai dai a fara kashe su tukuna kamin a kai zuwa gare ku. Ba sa bacci, rond-point, rond-point, rond-point su ne ko'ina. Su ne ko'ina, rond-point, rond-point, da maza, da yara, da lottijawa.
Suka ce sai dai a fara da su kamin a kai zuwa gare ku. Bai kare ba. An tattara kudade ta kowane bangarori ana kawo muku a matsayin taimako, kowa sai Tchiani, sai Tchiani, sai Tchiani, sai Tchiani. Saboda me? Saboda suna hangen bi ma'ana le futur, un futur nouveau. Za a samu kwanciyar hankali, za a samu walwala, Niger zai abin nan, kowa zai hutawa. Aka yi ta taimaka ma CNSP, duk wannan an yi. Amma yanzu da suka zamna, su ne yanzu ake rusa musu gidaje da sunan mi? Da sunan Ceinture Verte, da sunan suna kin Ceinture Verte. Har ka ji waɗansu musulmai Nigerian kaga suna cewa ai ta wani bangare suna da gaskiya, ai kaza kaza, ai kun san ba a gini, kuka tai kuka yi gini, ai kaza kaza. Subhanallah. Babu wani bangare da CNSP na da gaskiya. Bari in kawo muku hujja. Su article ɗin da suke kawo da kaza kaza da suke cewa da menene da menene, duk abin da za su gai, ai sun san da wannan dokokin tun a zamanin Mahamadou Issoufou, sun sani. Kai Général Abdourahamane Tiani, ai kana cikin iko, kana tare da Mahamadou Issoufou shekara 10, ka zo ka yi tare da Bazoum shekara 2. Duk dokokin ga da kuke karanta muna, article kaza ya ce kaza kaza, duk ka san su tun a zamanin nan. Amma kuma duk da cewa kun sani, kana cikin État, ku ne amma État, ku ne kuka saida musu gidajen nan tare da cewa kun san article kan nan, kun san da ba a gini, amma saboda bakin zalunci kuna so ku yi kuɗi, kuka cuci mutane, kuka saida musu kuma akan gaskiya, suka yi takardu, wasu har titre foncier an yi, ku kuka saida musu. Kun san dokokin duk, kun sani ba ku sani ba na. Muna da hankali, duk muna da wayo. Kun san komi, amma kun saida musu, suka tai suka yi gini da gaskiya. Amma yanzu za ku zo wai ku ce musu kaza kaza, nous on va casser, nous on va casser, on va détruire. Il faut aller détruire, monsieur le gouverneur. Duniya ne dai za ka barta, ba za ka dawwama ba. Kuma ka jira naka, ka jira. Tiani, ka taɓa fitowa ka ce a yahe ma juna a manta, amma ka kasa cewa yahe ma talakawa a bar su, wanda suka riga sun zamna, sun zamnu. Da mairie, da État, da Eaux et Forêts, da la Nigelec, da wanda ya kai poteau poteau aka saka musu wuta. Duk ba kai État, duk kai ka sa su aiki ba. In mairie na cuwa-cuwa, kai État ba ka sani ba na. Amma da yake da kai État da mairie duk cuwa-cuwan ku ɗaya ne. Kuka yi cuwa-cuwa, kuka yi kuɗi, yanzu kuma talakawa ne za ku zo kuna rusa musu gidaje. To ka sani, Annabi alaihi salatu wassalam, wallahi duk parcelle da kuka amsa a kan karya, za a yanke na tun daga saman farko ranar tashin alƙiyama, tun daga kasan farko ranar tashin alƙiyama har zuwa ga kasan bakwai, a yanka a ce a aza muku, ku tafi da su ku ba masu su. Kuna iya duk wannan zaluncin da kuke yi? Ba za ku iya ba. Annabi yake: "Wattaqu da'watal mazlum", ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Don wallahi in ya daga hannu ya ce, "Allah, Allah ka isar min," wallahi Allah zai isar min. Allah zai ce, "Wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin." Na rance da izzata da buwayata sai na taimake ka ko da zuwa wani lokaci na. Kuma Allah sai ya yi. Hadisi ya tabbata nan da arba'una hadis, hadisi lamba 24. An Abi Dharr al-Ghifari رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تعالى تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ya ku bayina, ni na haramta zalunci akan kaina kuma na sanya a tsakaninku ya zama haramun, kar ka zalunci kawunanku. Amma ga su kuna yi, Général Abdourahamane Tiani, saboda ku ne adda iko. To ku sani cewa Allah yana da iko a kanku, kuma Allah zai saka ma 'yan Nijar. Don haka Général Abdourahamane Tiani, ba ka yi halacci ba. Bahaushe yake dan halak baya manta alkhairi. Amma ga shi wanda suka yi maka halacci, sakayya da za ka yi musu shine rusa gidajensu. Lalle biri ya yi kama da mutum. To, ku jira ranar da za ku tsaya gaban Allah. Wallahi duk abin da ke nan ga faruwa, Tiani, vous êtes responsable. Tunda kai ne shugaban kasa, Allah sai ya tsayar da kai, sai ya tambaye ka. Sakona na biyu zuwa ga malamai.
Don mun ji communique wai za a yi babban wa'azi Palais des Congrès, kuma wanda a shugaba wanda zai jagoranci wanda gaba wai shine General Abdulrahman Tiani. Wannan wa'azi na mine ne? Wa'azi na munafirci ne wannan. A daidai lokacin da ana rusa mana gidaje, wai su Kabiru Gombe su wane ne wai za su zo wai za a yi babban wa'azi. Me za ku zo ku yi? Da kawo abin da zai kawo kwanciyar hankali yanzu a daidai lokacin da ana rusa mana gidaje, za ku zo ku yi wa'azi na kwanciyar hankali na mi? Yanzu akwai kwanciyar hankali lokacin ana rusa ma bayan Allah gidaje? In dai ba za ku zo ku gaya ma Tiani abin da yake nan ba daidai ne ba, me amfani zako ku? In ba zako munafurci zako koron ba. Shi yasa muna buƙatar irin Dr. Idris a ƙasar mu Niger, a Yamai, a ko'ina, wanda zai gaya ma gwamnati gaskiya. Malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku yi tsoron Allah, kar ku wawaitar da hankulan mutane, mun san abin da muke yi wa. Message ina na ƙarshe shine zuwa ga le peuple nigerian, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, wannan babban jarraba ne da Allah ya kawo. Babban jarraba ne. Don wani wallahi an rusa gidan shi bai da inda zai je, kuma bai da kuɗin da zai sake hidda ya yi wani gini kuma. Ku yi haƙuri, ku ce Allah, ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni, kowanne ya gai. Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlifni khairan minha. Insha Allah, ka mai da al'amari zuwa ga Allah, Allah zai musanya maka da mafificin alkhairi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.